Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da jaruman masana'antar Kannywood da ma kuma jaruman TikTok. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ga kanunsu. Za mu ji yadda aka ɗauke mahaifiyar mawaƙin masana'antar Kannywood da waɗansu daga cikin ɓangaren mutane, musamman ɓangaren TikTok, yadda wasu suke murna suka maida abun kwamedi. Da kuma inda 'yan ƙasar Nijar su ma suke bayyana alhininsu akan sace mahaifiyar Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Sai kuma yanayin yadda asirin Jamila ya tonu, ta tonawa Iliya da Magaji da Joseph asiri a dangane da zargin kisa. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum AMD TV Hausa. Hakika waɗansu mutane sun fara murna haɗe da maida abin da ya faru da Dauda Kahutu Rarara comedy, duba da yanayin yadda suka ce idan dai naman jikin wani na da daɗi, to ka yanki naka ka ji. A nan ne za ka gane asalin taste ɗinsa da kuma ɗanɗanonsa. A dangane dai da kama mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara da aka yi, waɗansu mutanen suna ganin cewa kamar abubuwan da yake ne suka fara dawowa kansa. Yayin da ba da daɗewa ba, wata 6 baya, ya yi waƙar cewa a arewa na godiya, haka zalika tsaro ya inganta a cikin ƙasa ta Najeriya, musamman arewacin ƙasa Najeriya. Wanda shi ma kuma mahaifiyarsa a yanzu da aka ɗauke tana ɗaya daga cikin mutanen da suka kasance 'yan arewacin ƙasar Najeriya. Wanda a takaicen takaicewa har ya kai ya kawo ba ga iya 'yan Najeriya kaɗai ba, har da mazauna ƙasa Nijar, wanda su ma suka bayyana alhininsu akan abin da ya faru da Dauda Kahutu Rararan. Sai dai fa sun yi babban wani tunasarwa ga Dauda Kahutu Rararan akan abin da ya faru, yayin da suka fara bayani akan ƙasarsu, inda suka ce yana waƙe ƙasarsu ba tare da ya san halin da ƙasarsu take ciki ba, wanda dai shi kawai ya san halin da aljihunsa yake ciki ne. Idan dai har ya samu 'yar ɗari da kwabo, to haƙiƙa hakan ya yi mai daidai. Wanda Dauda Kahutu Rararan kuma ba zai musa akan wannan abu ba. Wanda suka faɗo tsindin ƙasar Najeriya kuma suka ce kana yi wa talakawa waƙa ka ari bakinsu ka ci albasa, wanda kuma hakan yin sa sun san ba daidai ba ne da kai, yanda ka kasance mawaƙi wanda za ka iya yin waƙa siyasa ta girgiza, ko kuma ka yi waƙa siyasa ta cimma wani mataki da take so ta cimma, wanda suka yi amfani da kai, kai ma kuma kake amfani da su. Yana da kyau a ce ka samu dama ta musamman wajen ganin cewa ka yi waƙa wacce take za ta shiga zuciyar su kansu a manya-manyan 'yan siyasar ƙasa Najeriya, amma ba wai ka riƙa mara masu baya ba, wanda su kansu waɗansu ana zargin su da cewa akwai ta'addanci a tattare da su, ma'ana dai suna mara wa 'yan ta'adda baya. Wanda ka yi waƙoƙi kala barkatai, wanda ka yi waƙa a kan cewa arewa na godiya, kuma ka yi waƙa a kan nuna wa Baba Tinubu cewa ai ita kanta arewacin ƙasar Najeriya tana cikin tsaro haɗe da kwanciyar hankali. To ba wannan ne abin da ya dace ka yi ba a wannan lokaci. Kamata ya ka gaya mai irin halin da ake ciki na gaskiya, ba wai ka ɓoye ba domin ka samu wani abu da kake so ka samu. Wanda da ka ce tsaro a ƙasar ta Najeriya, su kansu 'yan ƙasar Nijar sun bayyana cewa su ma suna da masaniyar cewa arewacin ƙasar Najeriya yana cikin wani hali ɓangaren yanayin rashin tsaro da kuma ɗauke-ɗauken mutane, yau gobe wancan gobe wancan, wanda ake ɗaukewa a ce sai an kawo kuɗin fansa wanda za a gindaya. To lallai babu shakka hakan ba daidai ba ne a wajen Dauda Kahutu Rarara ɓoye wannan lamari. Ba laifi ba ne idan ka ari a bakin talakawa ka ci albasa, to amma ka san lokacin da za ka ari bakin su ka ci albasa fa, ka tabbatar da cewa suna da sa hannu akan hakan, ko kuma su ne ma suka baka ƙofa akan hakan. Amma a yanzu haka hakan da kake ba daidai ba ne. Sai dai yanzu haka da jifan ya zo kan mahaifiyarka, to fa za ka san cewa yana da zafi. Amma ba wai ana goyon bayan abin da ya faru da kai ba ne, kawai dai wasu abubuwa ne da kake yi a waƙa yana da kyau a ce ka sani, ka tsaya, ka kuma natsu, ka gyara. Duba da hakan zai iya gyara ma kariyarka wa waɗanda kake a jagoranta, bi ma'ana dai kai ma jagora ne mai zaman kansa, tunda dai kana da masaurara wa'inda za su ci gaba da saurarar ka ba tare da zagin ka ko kuma jin haushin ka ko kuma yi ma wani abu wanda yake ba daidai ba. A yanzu haka dai da abin ya faɗo kan mahaifiyarka, adadin mutanen da suke yabanka ya fi adadin mutanen da ba sa yabanka. To amma dai ita mahaifiya mahaifiya ce, haka zalika tsohuwa ce, kuma dole ne a duba abin da ya shafi tsofantaka a ce Allah Ubangiji ya bayyana ta, ma'ana dai ba don halin Rarara ba. Ana cikin hakan ne kuma sai muka ƙara hango bidiyo a TikTok nan na mazauna arewacin Najeriya, wanda yara ne suke rera waƙoƙin Dauda Kahutu Rarara, wannan ya rera guda ɗaya, wannan ya rera guda ɗaya, har aka samu waɗanda suka rera waƙoƙi sama da biyar.
Wanda kuma waƙoƙin dukansu suna magana ne akan arewacin ƙasa da kuma Baba Tinubu akan cewa ya yi daidai. Haka zalika ane mai murna da hawa mulkin da kuma irin aikin da ya fara aiwatarwa, wanda yake nunawa da cewa a arewacin Najeriya ita ma tana cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda ya saba ƙarawa a 'yan siyasa ƙarfin gwiwa a cikin waƙoƙinsa. Wanda bayan sun gama rera waɗannan waƙoƙi ne sai ake bayyana wa duniya cewa haƙiƙa dai Dauda Kahutu Rarara ane mai a jaje a dangane da ɗauke mahaifiyarsa da aka yi, duba da uwa uwa ce, tsohuwa ce, amma da dan ta Dauda Kahutu Rarara ne fa babu abin da zai sa a mai jaje, domin an ce jifa ne wanda ya yi kan iyayen wasu sai kuma ya dawo kan mahaifiyarsa. Allah babu abin da bai iya ba. A yanzu sai ya gane cewa idan arewacin Najeriya akwai tsaro ko kuma babu, sai ya ƙara yin wata waƙar akan haka. Lalle wannan maganar kuskure ce, duba da yanayin yadda Allah ne ya ɗora masa, to amma kuma shi ma kuma yana da a babban tagomashi wajen yin hakan. Sai dai kuma Allah Subhanahu wata'ala yakan jarrabi mutum ne da abin da zai iya. Fatan mu Allah Ubangiji ya bayyana mahaifiyar Rarara. Allah Ubangiji kuma ya kare waɗansu iyayen ya kuma kare mu daga dukkanin faɗawa irin wannan yanayi. To masu mu ne da kullum, wannan rahoton kenan. Sai kuma a nan ɓangaren yadda muka hango an kama Jamila a dangane da tuhumarta da zargin a kashe Al'amin Mai Nasara. Bayan da aka kama Jamila ta ci mahaukacin duka ne kuma sai muka hango inda ta fara tone-tonen asiri, wanda ta bayyana kanta a matsayin wacce take so ta ga bayan Alhaji Al'amin Mai Nasara, wanda har ta lissafo sunan waɗansu mutane huɗu, wanda ta ce ita su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance waɗanda ake shirya wannan shiryayya da su, wanda har ma ta bayyana su a matsayin cewa su ne waɗanda suka bata kuɗi akan cewa ta kashe Al'amin Mai Nasara. Ma'ana dai wanda ta fara lissafawa da Iliya. Bayan ta faɗi Iliya, ta faɗi Magaji, sannan ta faɗi Joseph. Lalle babu shakka Joseph ma ya shiga cikin wannan al'amari, haka zalika Iliya da Magaji sun shiga cikin wannan al'amari. Duba da dama suna cikin al'amari, sai dai su hukuma ba su san da su ba. A yanzu ne dai hukuma za ta yi nata yin wajen ganin cewa su ma sun ɗanɗana kuɗarsu kamar yadda Jamila ta ɗanɗana kuɗarta a daidai wannan lokaci. To masu mu ne da kullum, wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ku ci gaba da danna mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Masu mu ne da kullum,